Babu shakka a yanzu haka Jamilu ya tabbatar da irin son da Jidda take masa yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ya ji cewa ya fara haƙura da ƙarin auren da yake shirin yi, inda ya ga damuwar Jidda a cikin ransa ƙarara. Babu shakka a yanzu mutane da dama suna ganin cewa irin soyayyar da Jidda take wa Jamilu ya huce tunani, ko kuma a ce ya zarta misali. Babu shakka a yanzu haka dai Jamilu ya tabbatar da irin soyayyar da Jidda take masa yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ya haƙura da ƙarin aure, inda ma ya ƙara tabbatar da soyayyar Jidda a cikin ransa sai a lokacin da ƙanwar Jidda ta zo gidan hutu, inda ta Jidda bata yadda da ƙanwar tata ta shiga ta mai girki ba, a'a, sai dai Jidda da kanta take shiga kicin wajen yi wa Jamilu, wato mijin nata. Amma masu sauraro, idan kuna bibiye da mu, za ku ji mu ɗauke da cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Jamilun Jidda. Za ku ji abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri, inda mutane da dama sukan ce Allah wadai da irin wannan soyayya da Jidda take wa Jamilu. Wasu kan cewa ba ta zarce misali, bai kamata a ce tana mai irin wannan son ba, inda shi kuma a yanzu ya karkato hankalinsa kan Jidda kan cewa ba zai ƙara kallon wata da sunan wato soyayya ba, ko kuma ya ji a ransa ta mai. Inda a halin da ake ciki a yayin da ƙanwar Jidda ta zo gidan, tsabar tsananin kishin da Jidda take da shi, haka Jamilu idan ya fito sun ko iya ɗaga kai ya kalli ƙanwar tata baya yi, sakamakon cewa ya san halin matar tashi sarai akan abubuwan da suke faruwa, inda duk wani abu da kuke gani Jidda tana yi akan soyayyar mijinta take yi, wato Jamilu. Idan babu Jamilu, shin ta ce ba za ta iya rayuwa ba. Haka zalika Jamilu shi ma a yanzu ya tabbatar da cewa irin son da yake wa Jidda ba zai misaltu ba, sabida a ransa yana jin cewa a duk lokacin da Allah Ubangiji ya ɗauki ran Jidda, to shi ma fa zai so a ce Allah ya ɗauki ransa tare da ita, sabida ba zai iya jurar zama ba babu rashinta, sabida irin soyayyar da ta nuna masa. Idan ba ku manta ba, wato mahaifin Jidda ya yi ƙoƙarin yadda za a iya raba ta da Jamilu, amma tsabar tsananin son da take masa, amma abin ya ci tura, inda shi kuma mahaifin Jamilu yana ƙoƙarin tausasa da kuma kwantar mai da hankali, ganin cewa komai zai iya wucewa nan ba da daɗewa ba. To masu sauraro, da haka muka kawo muku ƙarshen wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Jamilun Jiddan. Idan ya kasance shine zuwan ku wannan tasha tamu ta farko, da ku daure ku danna mana subscribe, kana ku daure ku danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu.